الله الرحمن الرحيم. الحمد نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 28 ga watan Jimadal Ula, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1435, 29 ga watan March shekara ta 2014. A ci gaba da karatun littafin Bulugul min Adillatil Ahkam na Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Idan dai ba manta, mun shiga babin da ke bayan kan aniya, magana akan kofuna, farantai, dukkanin abubuwan da a iya zuba wani abin amfani ko na ci ko na sha ko alula ko wanka da sauran al'amuran yau da kullum da musulmi yake gudanarwa. A taƙaice, Malam ya kawo mana hadisin Huzaifatu ɗan Yaman, Allah ya ƙara mashi yarda, a inda muka ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya hana mutum ya ci ko ya sha a kwano na zinare ko na azurfa. A inda annabi ya ce nasu ne a nan gidan duniya ko kuma naku yana lahira. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim ne suka. To bayan da malai bayyana mana ɗan takaitaccen bayani dangane da tarihin marwayacin wannan hadisi Huzaifatu ɗan Yaman, to malam ya shiga gadan-gadan wajen sharhin wannan hadisi, a inda karatu ya kai mu malam yake bayyana mana wani dalili ne ma tukun ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ware waɗannan abubuwa ya ambace su ya hani a kansu. Mun tsaya inda mala ya ce idan harrama al-harir al-rijal ibqa'an lirrajula. Kamar yadda muka ji, Mala ya ɗauko mana bayani dangane da wani soja da ya jagoranci wasu sojoji mai suna Yusuf ɗan Tashifin, da ya kai gudunmawan yaƙi Andalus domin ya kama sarakunan wancan waje. To lokacin da yaƙi ya ƙare, sarkin Andalus ya buƙaci cewa ina da ma a ce su zauna su ɗan shaƙata kwana biyu a ɗan gyagije a more. To muka ji Yusuf ɗan Tashifin yana cewa a'a, ganin su tsaya bai taso ba, domin soja ya saba kwana a dawa, soja ya saba rayuwa a sahara, soja ya saba kwana a ɗaki ɗan tsuki. Yau a ce an zo an ajiye shi a irin wannan waje na holewa, to akwai abin da zai haifar daga baya na rashin jin daɗi. So da haka soja zai koma mace. A nan bai ansa wannan ba, kamar yadda muka karanta, ya kwashi sojojin shi ya yi sahara da su. Shi ne sai Malam yake cewa to ɗorawa akan wancan bayanin da ya gabata, to akwai abin luri dangane da maganan da wancan jarumi Domin yana nuni akan abin da ya sa Allah maɗaukin sarki ya haramta tufan alharini ga ‘ya'ya maza, ibka'an lissalabati wal quwwa, saboda tabbatar ƙarfi da jajircewan da suke da shi, wa huwa munasibun lin nisa, su kuma mata to sai ya zama alharini ya fi dacewa da su. Ina son ya nuna maka akwai alaƙa tsakanin abin da ke shiga cikin ruhi dangane da abin da gangan yake sawa ko yake shafawa. Tufan alharini tufa ne mara nauyi, kuma tufa ne mai laushi, tufa ne mai santsi. Mutumin da za a je a gwagwarmaya, jarumi da zai a je ɗauki ba daɗe tsakanin shi da makiya, to sa irin wannan tufafi ba nashi ba ne, bai ma dace da shi ba kwata-kwata, domin wannan yana da alaƙa da abin da yake ɗamfaruwa a cikin zuciyar shi, ko ba haka aka so soja ya kasance ba. Amma mace da take rayuwa cikin ƙyalƙyali, ta sa zabba, ta sa warawarai, ta sa abun wuya, ta sa mundaye, ta sa ɗan kwali, ta sa ɗan kunni, kuna gane wannan? To waɗannan abubuwa ne suka dace da ita. Ta sa tufafi mai laushi, ta sa tufafi mai santsi, ta sa tufafi mara nauyi yayin zaman ta gida. In namiji ya ɗauki wannan ɗabi'a, to matsala ya faru. To da mace kuma za ta ɗabi'antu da ɗabi'an ɗa namiji, to kuma sai ga rayuwan gaba ɗaya ba za ta tafi yadda ya kamata ba. Ina fatan kuna fahimtar wannan da kyau. Shi yasa kowanne daga cikin jinsin halitta sai Allah maɗaukin sarki ya aje shi a matsayin da ya kamata ya zauna. Idan ka ɗauki aikin namiji ka ba mace, ka ɗauki aikin mace ka ba namiji, ka saba ka'idan da Allah maɗaukin sarki ya kasance rayuwar ta kasance. Domin shi wanda ya yi su ya ce inna sa'ayakum la shatta. Kuna gano wannan da kyau ku? Maganan wancan yana ƙara fito da wannan umarni na annabi ne da ya ce kan namiji ya sa tufan alhari ne a sarari. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Shi yasa Qur'ani yake cewa afala yatadabbaruna alquran. Lokacin da aka ce ga aya ta ce, hadisin annabi ya ce, ka tsaya ka lura da wannan abin da kyau, a ababen amfani masu tarin yawa. Ka kalli irin kakin da ɗan sanda da sauran masu ɗamara suke sawa, za ga an yi shi da tamfal ne, kaki ne mai ƙarfi. Kun gano wannan da kyau ko? A nemo wani takalmi uba uban takalmi nauyi ya ƙaƙa ba a ƙafan shi, sannan a nemo wani bel a ɗaura ƙugun shi da shi, sannan a ɗauko hulan kwano a ka, sannan a ɗibo wasu ɗamara da wasu wuƙaƙe da a ɗaɗɗaure mashi, a ɗauko wata bindiga mai nauyi a rataya mashi. Ku gano wannan da kyau ko? To duk wanda ya kalli wannan ya san cewa babu lafiya. Amma da za ka ɗaura ma mace wannan ga kawai sai ga ta zaganye, sai dai in dama ka cire ta daga ka mai da ita ɗabi'an mace, shi ne kawai za ta iya ɗauka. Ai ɗabi'an mace ka kai ta ɗabi'an namiji, shi za ta iya ɗauka. Yanzu kalli sojoji, za ga soja duk da nan cakar da ya zuba ma jikin shi, kuma ya ɗaura wata jaka a bayan shi, an tafi da gudu da gudu, an faɗi an yi sufa. Dan Allah, wanda yake sa alharini zai yi wannan aikin? Ya koma ya bi ma nan, yi kaza can, yi kaza can. Ka auna ka gani, yau da za ka koma shafa man nan da mata suke shafa da suke kala mai wai lotion. Kun gano wannan da kyau ku? Ka ga yadda za ka kasance. Sai haka haka kai ma. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Amma ka samu basilin ɗinka da wani grease da ya saura ba ga ka ba ka goga. Yawwa, to namiji zai miƙe lafiya lau kenan. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau ku? Kaga yanzu wannan alheri wai ana ne akan babul aniya fa. Amma muka samu wannan alherin. Isa shi annabi ko komi na manzon Allah alheri ne. Idan ka aje annabi gefe, ka aje wani a wajen ko, to ka halaka. Ba ka taɓa samun alheri ba. Saboda shi annabi ne kaɗai ya san inda alheran duniya da lahira suke. Allah ya tsare mana imaninmu. Qala ya ce li annan nisa'a kama ƙila, mata inda aka ce ne kutibal qital wal qitalu alaina, Wa alal ghaniyat jirru ziyul, yake cewa an wajabta yaƙi, amma yaƙin mu maza a kanmu yake. Su ko waɗanda suke ‘'yan lele, kun gane wannan da kyau ku? Su ne alganiyat. Ma ma'anar alganiyat? Masu rera waƙe. Jirru ziyul, su an yi su ne su zuba tufafinsu ya riƙa jan ƙasa. Kun gano wannan? Jama'a, ba a san mace ba fa tun asali a tun da ake duniya, wai mace ta ɗage ƙaurinta a waje, ba a san wannan ba wallahi. Tun da ake duniya ba a san mace ta ɗage ƙaurinta har gwiwanta har cinyoyinta a waje ba, sai da waɗannan Banu Isra'ila suka zo. Kuna gane wannan da kyau ko? Jirru ziyul, su ƙasa yake sauka sosai cikin mutunci. Tun kafin musulunci fa, mace a jahiliya ba ta irin waɗannan abubuwan sai in baiwa ce. Ita kuma mafi yawancin bayin da su ma ke tarsasa su yin wannan, to matsayin ta al'umma ba su wuce matsayin mashin nan a caɓa ba. An aje su ne ga wanda ya mallake su don su riƙa zinace-zinace su riƙa mai kuɗi, don su riƙa waƙe-waƙe da raye-raye a otal-otal jahiliya suna samun mai kuɗin shiga. Shi sa Allah ce wala tukrihu fatayatikum alal bigha, kar ku sake ku riƙa tarsa na in aradna tahassunan, muddin sun yi nufin kare mutuncinsu, tabtaguna aradal hayatid dunya, dan dai kawai ku tara abun duniya. Kuna fahimtar wannan da? Amma kalli irin yanda aka akasanta al'amarin kuma masu daraja an kaskanta su, wanda an yamshi mukibban ala wajhihi ahada. Allah ya tsare mana imaninmu. Ki shi ne sai mala yake cewa ma alaihinna min al-mushaqqati min shay, wanda su ba a ɗaura masu wani aiki na wahala, wani aiki na jajircewa ko ya yake ba, su ba a yadda ma su sa kansu a cikin wannan ba. Su kawai a Allah maɗaukin sarki ya yi su ne cikin ta ɗan yanka wannan, ta ɗan soya, ta ɗan wanke farce. Kun gano wannan da kyau ko? Ta ɗan tuka tuwo, ta tuka kaza, sai ta ci, ta ce wallahi duk ta gaji. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ba wani abu da take da ya wuce wannan. A shi kanshi wanke plate ɗin yana da santsi, man da shine omo ko sabulu shi ma mai santsi, shi kanshi sosai mai taushi, kuma a cikin ruwa a baho sai dai ta yaga kawai ta yaga ta yaka. Kun gano wannan da kyau ko? Shi kanshi miyan ruwa ne a cikin tukunya, an riga an firgita shi da zafin wuta, dan yaka dan yaka, ta gama ta ci ta ƙoshi, sai ganta tana ta numfarfashi. Baiwar Allah lafiya ce, wallahi na yi aiki na. Mun gano wannan da ke gaskiya da kin yi aiki, Allah ke mace ki kira ke daɗi. Kun gano wannan da kyau ku? To ba su aiki mai wahala, su lallashe su aiki yi. Allah ya sa mu dace. Kuma duk da wannan abin da yake ganin ba komai take ba ko, kana taba ta sai manzon Allah ya zo ya ce ka taba mashi ita. Allah wannan da kyau ku ya ce wastausu bin nisa'i khaira. Allah ya sa mu dace. Yau dai karatun nasu ne. Mala ya ce fa yumkin an ya ƙula ƙa'il, zai yiwu mai magana ma ya ce isti'malu aniyati zahab yaj'alu fi qalbi al-insani naw'an min at-ta'ab. Jama'a, amfani da kwano ko kofi da sauran kayan harkokin yau da kullum na zinare ko na azurfa, wannan yana iya sa wa mutum jin ɗaukaka da isa a cikin zuciyar shi. To ko jin ɗaukaka da neman mutum ya zama maɗaukaki, neman alfahari, wannan ɗabi'a ne na kafirai. Mun gano wannan da tawalu'u da ɗaukan kai ba komi ba, da rashin girman kai da ujubu, wannan ɗabi'a ne na salihai. Domin Fir'auna a bakin shi fara jin wannan bayan shedan, dan shedan ne ya nemi ɗaukaka da matsayi ko ta halin kaka. To haka ma Fir'auna ya ce wa qad aflaha al-yawma man ista'ala, duk wanda ya fafutuka ya zama a sama to shi ya samu fasahi. Saboda dama su kafirai ya alamuna zahiran min al-hayatid dunya, su duniyan kawai suke nema. To ko duk wanda ya samu ɗaukaka a duniya ne suka ce wai wannan shine ya samu ɗaukaka. Laqad aflaha man ista'ala, Shine mala yake cewa amfani da zinare ko azurfa wajen ci da sha, to wannan yana sabbaba ma zuciya wani nau'i na atta'ali awil baƙar ko kuma takama da nuna isa. Ku gano wannan da kyau ko? Shi ko ɗabi'an mumini shine da cikin natsuwa. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna alal ardi hauna, tafiya cikin natsuwa. Su ko kafirai tafiya cikin jin isa da takama da faɗi da wane ne wane ne. Sai sa Allah ce wala tamshi fil ardi maraha. Gano wannan da kyau ko? Dole ne sai an saita tasharka, ka kamo tashan alkitabu wa sunna ala fahmi salaf, sannan ne zaka zama standard mutum. Kuna gano wannan da kyau ko? Ka hatta yanda zaka ci ko ka sa tufafi, kai magana ko kai tafiya ko kai komi, sai an gaya ma, saboda kai bawa ne na Allah. Abin da kuma zai haifar ma da matsala ana ta ƙoƙarin janye maka shi. Yanzu kun lura, ai hadisin ya ce jarjar fi batnihi nar jahannama da sauransu da za mu zo za mu karanta. Amma ƙarƙashin wannan ga wasu ilmomi ko muna ta cirowa. Kenan girman kai da nuna isa da son matsayi ɗaukaka ɗabi'a ne na kafirai. To dan zare ma musulmi shi, sai Allah maɗaukin sarki ya hana shi duk wata hanyar da za ta kai shi zuwa ga wannan. Allah ya kiyaye. Mala ya ce awat iguyan, ko mutum ya riƙa jin shi ɗagawa ya hau kan shi, shi fa isasshe ne ba wani sama da shi, awul kibriya, ko girman kai ya haushi. Mun gano wannan da kyau ko? Shi wannan ko ɗin nan. Mala ya ce fa innaha taj'alu fi nafsi shay'an min al-abhati rukuni ila dunya wa mut'atiha. Kare ko azurfa, wannan yana jagorantar mutum da ya karkata zuwa ga sanya bayyana, sanya samun matsayi, san alfahari da karkatuwa zuwa duniya da kuma more ma al'amarin duniya. Duk mutumin da ya sannan abubuwa, za ga ƙoƙarin shi da fafutukan shi ne ya wanzar da duniya kawai, ya ji daɗi a duniya kawai. To shi ko ne har kullum rushe duniya yake, yana kwasan bulullukanta, yana gina lahira da shi. Daga lokacin mumini ya rusa gidan shi na lahira, ya kwaso bulullukan ya gina duniya da shi, wannan ya ɗauki ɗabi'a irin na kafirai, domin su ne waɗanda suke sai da lahiransu su sai duniya da ita. Allah madaukin sarki ya kiyaye mu. Mala ya ce ƙala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce walau an yakuna nasu ummatan wahida, ba dan kar mutane su rikide su zama al'umma ɗaya ba, laja'a liman yakfuru birrahman, da sai mu ba duk mutumin da ya bijire ya kafirce ma Allah madaukakin sarki, libuyutihim suqufan min fidda, gidajen su rufin sama sai ai masu na azurfa. Kun gano wannan ne? A masu jinin talaka. Wa ma'arija alaiha yazharun, sannan hatta staircase, step da sasa, Allah madaukin sarki sai masu na azurfa. Kana zama arne kawai sai a turo mala kawai sai su gina maka gidan karau, su ma komi, amma banda kada muminai su kafirci kuma su samu wannan al'amari na duniya. Shi yasa kawai Allah madaukin sarki saboda ita zuciyar ɗan adam kullum tana kwaɗayin irin waɗannan ababe na son matsayi, na son ɗaukaka, na son buƙaya da sauransu. Saboda a tabbatar da mumini ne fa yasa Allah madaukin sarki bai makatare wannan ba. Amma barinsa irin wannan yanayi na kunci na wahala, to in ka auna da hukuban da za su ci a lahira ko, to duniyan nan kamar ita ce aljanna gare su. Allah ya kiyaye. Wali buyutihim abwaban, sannan Allah madaukin sarki sai ya masu ƙofofin shiga gidajen, wa sururan, da irin karagu da gadaje alaiha yattaki'un, wanda za su raka kwanciya a yi masu na kayan ƙarau, wa zukhrufan, a cika gidan da kayan ƙyale-ƙyale iri-iri. Allah sai ce wa in kullun zalika, kun ga waɗannan ababe gaba ɗayansu, lama mata'ul hayatid duniya, waɗannan kayan morewan duniya ne. Kun ga wannan da kyau ko?
Amma abin arziki yana lahira. Ya za a samu abin arzikin? Wallahi sai an ba Allah, kuma sai ka ɓacin rai, sai ka haƙura da damuwa, sai ka haƙura duk waɗannan abubuwan. Dan dama annabi ya ce an kewaye aljanna da abin da rai bai so ne, aka ke wuta da abin da rai ke so. Shi yasa sai ka haƙura wajen bin Allah madaukin sarki. Yan sai ga kafirai suke wandakansu, ke abin da suka so, su ji daɗi yadda suke so. To duk kai ya dame ka, in dai har Allah madaukin sarki ya baka dama kana iya bauta mashi, kana samun sallah cikin jam'i, an hana ƙarya da sauran abubuwa miyagu, ka nisance su ko Allah kai ne mai arzikin duniya da lahira. Ko da baka da ko kwabo, ko da ko kana samun na kwaki da ƙyar, Allah ya kakura, kai mai arziki ne. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Wannan aya ta zo cikin suratul Zukhruf, aya ta 33 zuwa ta 35. Wa huna mala ya ce to daga daidai nan ne yusarrihu alaihi wa alihi wa sallama bi haqiqatil illa, sai annabi da kanshi ya fito fili ya bayyana haƙiƙan ilin da ya sa zinare da azurfa aka hana a mai da su kofunan shan ruwa ko farantan cin abinci. Bi qaulihi, inda annabi ya ce fa inna lahum, saboda waɗannan ababen nasu ne, su suwa su su ɗin. Kun gano wannan da kyau ko? Kina daidai nan ana karantar da ke yanayin tsarin yadda da awa yake. Kana zaune lafiya da sai ka fito da kalmomi da maganganun da zai sa ku samu matsala, to sai a nuna maka harkan da'awa ba a kowane lokaci ake ƙarara ba, sai ka ɗan yi ishara, isharan da wanda ya ji da shi ake yi, amma ba zai kuma ce an ci mutuncin shi ba. Kun gano wannan da kyau ko? Sai fa an karantar da kai karatu zalla ba iya da'awa da shi, dole sai an karantar da kai yadda ake da'awar. Shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sanda Allah ya aiko shi, ai ba kai tsaye fara da'awa ba, sai ke shi aka kai shi sama. Kun gano wannan da kyau ko? Aka yi tafiya, aka tsaga ƙirjin shi, ya ga abubuwa na wahala, ya je ga annabi Adam aka tattauna, Annabi Musa aka samina, aka yi tai taron ƙara mu juna sani, ya je aka yi gwagwarmaya wajen an zo sallah ba ta yawa, je ka a rage, ba za su iya ba, waye mutu waye re da kyau ko? Sannan manzon Allah ya dawo. Tare da haka ana ta karantar da shi ga yanda annabawa suka yi, ga yanda aka yi musu, ai ta ba ai ta jan. Kuna gano wannan da kyau ko? To dole sai an yi wannan. Kaga yanzu an gaya maka ya abin yake. Ana ƙoƙarin a mutanen su ne su musulunta. In aka zo ana cin mutuncinsu da zaginsu da masa kaza, za su ba za su ba, amma nasu ne a duniya. Ƙarshen ta wanda suwa shi bai wasan gwamnati suwaye ba, amma duk muminin da ke tare da annabi ya ne ya gane. Kun gano wannan da kyau ko? Shi na sai an koyar da kai. Sai ce innahum ishtaraw ad-dunya bil akhirah, saboda su waɗannan kafirai sun ɗauki lahira sun bayar, an canza masu da duniya. Wastamta'u biha, suka more ma duniyan, suka ji daɗin duniyan, sai annashuwa a duniya. Fastahaqqu, suka cancanci Allah ya kuna lahum khilaf, ya kasance khalaq, ba su da wani rabo wala nasibin ko wani kaso fil akhira wanda za su samu su mora a lahira. Mun gano wannan da kyau ko? Wal muslimu, shi ko musulmi, ya tarafau an zalika, duk waɗannan abubuwa na duniya da suke shagaltarwa duk yayi watsi. Wa yazhadu fihi, ya zauna yana zuhudu da taka tsantsan a duniya, lima yakunu lahu fil akhirah min hazzin wafirin, saboda abin da aka tattala mai a lahira babban rabo. Kun gano wannan da kyau ko? Yana da rabo wanda Allah madaukakin sarki ya tanada mai. Ko a nan gidan duniya in ya yunkura zai abu, sai a ce bari. In ya yunkura zai ci, a ce kakka ci. In zai sha, kakka sha. In zai sa, kar ka sa. In zai mu'amala, karkai. Kun gano wannan da kyau ko? An ci da bari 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 bari. Ya zauna zai huta, a ce miƙe yi, yi wancan, yi wancan. Abin da ran shi ke so a hana shi, abin da ke so a ce yayi. Kuna gano wannan da kyau ko? Yana zuwa lahira sai a mai da yanayin.
Kawai sai a ɗauke shi a kai shi aljanna, a ce yi yadda kake so. Kenan duk wanda ya yi yadda yake so a nan gidan duniya ko sai ya ga yadda baya so ko a lahira. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Allah madaukin sa ya tsare mana imanin mu. Wa yujadu awani mursa'atun bil ahjar al karima. Mala ya ce a duniyan nan kakan samu wasu kofuna ko kwanuka waɗanda an masu kwalliya da wasu irin duwatsu masu daraja masu karanci. Ana samu wannan ko ba samu? Kaga kwanan girki ko kwanan kwalliya a ɗaki an yi shi da wani irin dutse mai ban sha'awa, an yi shi da wani gilashi mai ɗaukan ido, ka an ya kuna ina ummin zajaj, ko ka ga wani irin kofi ko kwano an yi shi da gilashi, aw min asini, ko a zo a yi shi da wasu irin abubuwa na ban sha'awa masu daraja wanda ƙasan China ke yi wa, aw min al-fakhar, kai ko ma ya zama kasko ne, aw min hashabin, ko a yi shi da katako, wa yursa'u bil ahjar al-karima, sai a zo a ɗibo irin waɗannan duwatsu masu daraja sai a mai kwalliya da su. Wa qad yazidu thaman al-fuss al-wahid minha fi thaman la kilo min zahabin. Sai ga an fa samu ƙwaya ɗaya daga cikin waɗannan kofuna ko farantai, in ka ji kuɗin shi ya fi kilo 1 na zinare kuɗi. Mala ce mislul azamrat Awal mas, wasu kwanuka sauransu da mata su suka san su. Falgram minhu yusqawi asharati gramat min az-zahabi. Mala ce gram ta wannan irin kayan kwalliya da za ga mai sun zo sun zuba a gida yana yin daidai da gram 10 ma na zinari. Falau ja insanun warasa alladhi yashrabu fihi bi shay'in min tilka al-ahjar, da mutum zai je ya samu kofi da yake shan ruwa ko faranti ko kwanon da yake cin abinci wanda aka yi mai kwalliya irin waɗannan duwatsu masu daraja, hal yadkhulu fi nahyi, shin wannan ma zai shiga cikin wancan hannun? In babu aula ce to tun da ya mafi zinare tsada, to ai a hana shi kawai ma shi yafi. Lirtifai qimatihi, saboda kiman wannan zinaran bai ma kai kiman waɗannan kwanukan ba. Aula yadkhulu fi zalika, malai ce ko ba zai shiga cikin wannan ba. Malai ce aljumhur ala annahu la yadkhulu fi nahyi. Alamai mafi yawa sun ce a'a, wannan ba su manzo Allah ya magana akai ba. Innama yamna'u min ba tarafi wa tabzir, sai dai kawai waɗannan abubuwa zai hana mutane a ce da Allah su bari, saboda wannan abin na ɗaukan mutum ya kai shi zuwa ga girman kai ko almubazzaranci wa ihdaril amwali da kuma wulaƙanta dukiya. Li'annahu ja'alahu fil qada, saboda a ce mutum aje waɗannan abubuwa a tukunya. Wa kana min al mulk yaj'alahu fi bina wa imara aw fi masalihil amma. Wannan kuɗin zai iya zuwa ya sai fili da shi, ko ya gini, ko ya taimaka ma al'umma, ko dai ya wasu abin da zai amfane ko ya amfani addini da sauran jama'a. To amma duk baka yi ba, ka zo ka sa shi a cikin abin da yake kwanuka ne da farantai. Allah ce ila alu zuwa ƙarshen dai abin da malamai suka farfaɗi kan waɗannan abubuwan. Ba a cewa abin da aka yi an saba, to amma da kaza aka yi fa, da wannan kazan ya fi wannan ɗin. Allah ya shiryar da. Wa qalu, har ila yau malaman suka ce 90% min al-fuqara, da kyau ko 90%, 90% min al-fuqara, daga cikin talakawa, la yufarriquna bainal masi wa zajajil kristal, ba su bambance irin waɗannan tangaraye da kuma waɗannan tangaraye da ake zuwa na crystal. Me crystal? Kun gano wannan da kyau ko? A tambaye su. Gano wannan da kyau ko na kayan kwalliya da crystal ko da cirrhosis ko? Allah shi kyauta. Wala baina ahjar karima wa ghairiha, ko kuma waɗannan duwatsu masu daraja da ake kwalliya da su da sauransu. Wala baina masno wa baina matbo, Haka ma na asali wanda yake ba na asalin ba, talaka ma zai ganewa. Haka ne? Yanzu a original crystal ko babu irin shi, asalin mai kyan mai tsadan, akwai kuma ɓarawon shi ko wanda an saci suran ne aka yi. To talaka zai iya gane wannan, shi da in ya gani ko abin ya mai wal sai ce ya gani. Wala baina shay tabi'i wa sa'i, asalin original da kuma wanda yake fake ɗin shi ma ba original ba, ba iya tantancewa. Ina Malam Usman yake? Malam Shu'aibu, Malam duk ba haka ba ne? Ana iya gane mai kyan da mara kyau. Talaka fito ya zo daga karkara, har birnin ma bai ganewa, amma ana gani za ka iya ganewa saboda sana'anka ne. Kun gano? Amma mata suna ganewa, wasu daga cikinsu. To kaga malam ya ce 90% cikin talakawa ba sa gane wannan. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Sai ‘yan kaɗan ne suke gane asalin attabi'i, inda yake na asali a ɗabi'an shi haka yake, sai kuma ya ci da wanda aka ƙera shi. Aksarun na baina hadhihi al-ashiya, mafi yawancin mutane ba su tantance waɗannan abubuwa. Fala yu'addi wujud hadhihi al-ahjar al-karima, mala ya ce samuwan waɗannan masu daraja zai kaiwa ila ƙasar qulubil, yanda zai raunata zukatan talakawa kamar yadda zinari da azurfa ke yi, li'annaha laysat indahum, saboda ba ma sa iya mallakan waɗannan abubuwa, ka zahabi wal fidda, kamar yadda suke iya mallakan zinare da azurfa. Wal fidda ya arifuhu al jami', mala ya ce da me talaka kowa ya ga zinare da azurfa ya san su. Kun gano wannan da kyau ko? Wa ya'rifuna qimatahu, kuma sun san kiman zinare da azurfa, wa ta'asiruhu, da kuma tasirin shi. Lakin tilkal ahjar la ya'rif an, sai dai su waɗannan duwatsun da kake ji da gani ba kowa ne cikin talakawa ya san darajar. Wala tadkhulu linkisari ala qulubihim, Allah ya ce wannan ba zai karya zukatan bayi talakawa in sun ga masu kuɗi sun yi kwalliya da shi ba. Wa laysat min mubi'at, kuma ba su daga cikin kuɗin da ake hada siye da saida kamar yanda zinare a da suke kuɗin da ake hada hadan ciniki da su. Hatta yuqalu in mu'attila, ballantana a ce za a kwashi kuɗi a yi watsi da su zuwa wani wajen. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wannan jumlar a gaba take, muka yi kuskuren kawo ta nan da ya ce yujadul an wala haula wala quwwata billah timsalin labuza wa ko aktsaru min 10 ila 15 kilo. Yace zaka ga ana haƙo wasu gumaka ne a ƙasa. Kun gano wannan da kyau ku? Wanda kowane gunki ɗayan Allah ya taimake ka haƙo shi, to yana kai aƙalla kilo 10 ko kilo 10 min fususul firos. Mun gano wannan da kyau ku? Haka za a zo da waɗannan tsadan tsiya suke da shi ya fi zinare ma. Wa jami'uha qit'atun wahida la laha fil alam. Za ka ga irin waɗannan abubuwan ko yanki iri in ma baka zo da wannan ba ma ba za su karɓa ba, saboda ba wani abu kama da su a duniya. Su masu hada-hadan irin waɗannan ƴan gumaka da ake haƙo saƙan sun san su fa. An taɓa haƙo irinsu a nan kudancin Kaduna nan, suka je suka samu kuɗaɗe masu matuƙan yawan gaske. Kana zuwa da su sun sani, kana zuwa ka ƙera abin ka ba za su karɓa ba, sun sani. La nazira lahu fil alam. Lakinnahu buzuna la dina lahum, ya ce duk irin waɗannan mutane buzun ba su da wani addini. Wala naqulu innaha mu'attila li'annahu yajlibu lahum min as-siwa akthar min. Za mu karanta wannan a can gaba, akwai mahallin shi insha Allah. Idan ya harimu isti'mal aniyatu az-zahab wal fidda, sai ce to dai a ƙarshe ku fahimci cewa annabi ya hana ta'ammali da kwanuka da farante da bokite da ba kwatanniyai da duk abin da ake amfanin yau da kullum da shi na zinare ko na azurfa. Wannasu ala tahrim akil wa shirbi, amma asalin nassi ya zo kai tsaye haramta ci da sha. Wal qarinatu Amma an ga kalli karinan amfani da sauran waɗancan abubuwa, wal iqa, da irin isharan da annabi na kalmomi da haruffa, tanbih, da kuma faɗakarwan da malamai suka yi, da dullu ala umumi tahrim isti'mal, zai nuna maka cewa duk sauran da kullun da ba ci da sha ba, to bai halatta a yi da kayan amfani na zinari da na azurfa ba, kamar yadda muka gaba a baya. Li qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda maganar annabi da yake cewa fa innaha lahum fid dunya, nasu ne a nan duniya, wala kum fil akhirah, ko kuma mumine naku yana lahira. Allah ka sa muna cikin waɗannan muminan. Wannan kuma shine ƙarshen bayanan da malamai suka yi mana dangane da abin da ya shafi hadisi na 16 daga cikin jeren gidan hadisan littafin Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Bayan nan sai malam ya ce hadisi na 17, taharimu shurbi fi aniyatil fidda. Fil haramun ne sha ko ci a kwano ko faranti na azurfa. Me dalili akan haka? Malam ya ce an Ummi Salamata radiyallahu anha qalat, daga Ummu Salama, Allah madaukin ƙara mata yarda, ta ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzon Allah ya ce alladhi yashrabu fi ina'il fidda, kaga wanda yake a kwano ko kofi na azurfa, inna ma fi batnihi nar jahannama, wannan yana kwankwaɗan ma cikin shi wani makwankwaɗa ne na wutan jahannama. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka ruwaito shi. Jama'a mun ku, duk wanda yake shan abin sha a kwano ko kofi ko bokiti ko roba, jarkan, duk abin da aka yi shi na azurfa, annabi ce wannan yana kwankwaɗa ma cikin shi wutan jahannama ne. Allah ka raba mu da wutan jahannama. Hala ce la awradahu ma anna al-hukm akhuzun min al-hadith alladhi qablahu. Mala ya ce to Ibn Hajar al-Asqalani mai yiwa kawo wannan hadisin da ya a karo na biyu ya ciro hukuncin da ke cikin hadisin da muka gama karantawa ne na 16, lima fihi min al-wa'id shadid, saboda shi wannan hadisi na biyu ya fito ya bayyana wa'idi, azaba mai tsanani ɗoriya akan wancan, cewa yi lahum fid dunya wa lakum fil akhirah. To sai wannan hadisi na biyu ya fito ƙarara ya ce ai sha a kofin azurfa wannan yana ɗaɗɗaka ma cikin shi wutan jahannama ne. Wal azabul gali, kuma azabtuwa, bayanin azaba dangane da abin da wannan hadisi yake karantarwa ya fi tsanani da kauri sama da wancan da ya gabata. Kuna gano wannan da kyau ko? Allah ya tsare mana imaninmu. Mala yake cewa tarjamatur, to ga ɗan takaitaccen tarihin wanda ya ruwaito hadisin. Ita wanda ta ruwaito hadisin Ummul Mu'minin, innar muminai ce, Ummu Salama, sunanta Ummu Salama, wannan ta shahara ne da me alkunyanta. Asalin sunanta Hindu binti Abi Umayya, Hindatu ‘yar Abi Umayya. Wasu Abi Umayya, shi ma mahaifin nata Abu Umayya ai alkunya ne. To menene asalin sunan shi? Suhail. Huzaifa ibn Mugira al-Qurashiyya, ita wannan baiwar Allah ba Qurayshiya ce, al-Makhzumiyya, a cikin Qurayshancin ma tana yankin Makhzuma ne, radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yarda. Wa ummuha, mahaifiyar Umm Salama sunanta Atika bintu Amir, mashhuratun bi kuniyatiha. Ita Ummu Salama shahara da alkunyanta ne. Kaga za ka samu malami ko wani babban mutum a ƙasa, sai ga ya fi shahara da sunan shi, sai ga sunan shi ma baka sani ba. Yanzu misali, in aka tsara masallacin da aka ce ba wanda zai fita sai ya faɗi sunan Shehun Borno, ina gaya muku mafi yawanci ba za su fita ba. Kun gano wannan da ke? Shi yanzu ya fi shahara da me? Da mukamin shi, Shehun Borno, iyakan shi kenan. Kun gano wannan da kyau ku?
Allah ya sa mu dace. Ma bismiha inna lismu Ummu Salama Ramla. Mala yake cewa ita kuma ta fi shahara da sunanta. Kun gano wannan da kyau ku? Domin sunan Ummu Salama Ummu Ummi Salama. Kun gano wannan da kyau ko? Shine malamai suke saɓani, wasu kace sunanta Ramlatu, wasu kace a'a sunanta Atika, wasu kace a'a sunanta Ramla ba Hindi ba, wasu kace Hindi. Aslamat qadiman, ta musulunta cincini. Wa zawjuha Abu Salama, shi mijinta Abu Salama bin Abdul Ashhal, wa hiya zawjuha al-awwal, shine mijinta na farko. Min man hajara ila al-Habasha, min yana daga cikin waɗanda hajara suka yi hijira ila al-Habasha, zuwa ƙasan Habasha. Awwalu man hajara ila al-Habasha, shine farkon mutum da ya fara hijira zuwa Habasha. Wa yuqalu innaha awwala da'inatun hajarat ila al-Madina, kuma ga ce ma daga Habashan su ne farkon iyalin da suka fara hijira daga Habasha zuwa Madina. Wa waladat bi ardil Habasha, kuma ta haifa mai ɗa a can Habasha da aka sa ma suna Zainab. Kun tuna ta? Yadda Zainab da aka yi ta tsetse kumi a cikin cewa wai Annabi zai aure ta. Mun gano wannan ku? Shi dai duk wanda ya ce wai harkan addini zai sai ya haƙura da cikin mutane. Annabi na auren uwarta fa, amma suka duniya da magana cewa kuma zai auri ‘yar. Shine har aka samu Zainabu ‘yar Jahashi ta same shi ta ce, "Wannan ai gara ka aure Hannatu ƙanwata." Na bai ce ku ne ke damun ku ne? Ya ce to daga yau sai ya kan ta ɓaci, kar wanda ya ƙara bashi shawaran ya aure. Inda abin naku haka ne. Ya ce agolan gidana zan aura. Kuma ana haɗa tsakanin ya da ƙanwa lokaci ɗaya wajen aure ne. Kuna gane wannan? Su abin da ya jawo su ko alherin ne suka gani da yawa, sai suke son su yi ma abincin ƙwan makauni. Shi ko manzo Allah bai ɗaukan irin wannan gaugawan da gara. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Shine sai mala yake cewa ta haifan mai Zainab a Habasha, wa waladat lahu ba'da zalika, ba ta haifi Salama wa Umar. Umar ɗin nan shi tare da Annabi, hannun shi bai tsayawa waje ɗaya ta Annabi ya kwaba mai ce ya gulam samillah wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Kai yaro, ka ci sunan Allah in zaka fara cin abinci, kuma ka ci da dama, ka ci banka. Umar ɗin ne wannan. Wa Durra, sannan ta haifan mai ɗaya mai suna Durra. Wa mata Abu Salama sanata 40. Abu Salama ya rasu hijira na da shekara 4. Wa ƙila sanata 30, wasu ka ce hijira na shekara 3. Wa kana buna ammati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma shi Abu Salama ɗin nan fa ɗa ne na gwaggwan Annabi. Wa akhahu min rada'a, kuma nono ɗaya suka sha tare da Annabi. Wace ta shayar da su? Halima as-Sa'adiyya. Famata anha ba'da gazwatu Uhud. Shi Abu Salama ya rasu ya bar Ummu Salama bayan yaƙin Uhud ne. Wa kanat tuhibbuhu, tana matuƙan son shi. Wa huwa Ibnu ammiha, shi ma ɗan baffanta ne. Kun gano wannan da kyau ko? Auren me? Auren zumunci. Fa qalat, san da ya rasu ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma jurni fi musibati. Yace ya Allah, ka ba ni ladan wannan musiban da ya same ni, wa khlifni khairan minha, Allah madaukin sarki ka masanya man da alherin da yafi wannan. Duk an bala'i ya same ka ko menene, Allah ya duk tashin hankali ko me bai kai manzon Allah ba, bai kai sa manzon Allah da kai ba. Shi sa hadisi ya ce, Annabi ya ce duk wanda ya zo maka na damuwa ko ka ɗauke shi ba bakin komi ba, ka tuna ka rasa manzon Allah ma ka yi haƙuri. Duk wani abu na duniya da ka rasa mai sauƙi ne. Yasa Annabi ya ce idan Allah madaukin sarki ɗauki ran wani wanda kake matuƙan so, sai ka yi haƙuri, Allah madaukin sarki zai musanya maka da aljanna ne. Kuna gano wannan da kyau ko? Dan san da Annabi ya isa gidan Abu Salama Ya je ya samu mutanen gidan sun kutsa suna ta faɗin maganganu, sun shiga uku, sun lala su yanzu, irin dai yanda aka saba a gargajiya. Shi na nabi ta tad'u ala anfusikum illa bi khairin, kakku ma kanku mu addu'a, kakku faɗi komai sai alkhairi. Sai manzon Allah ya mai addu'a, ne kai istirja'i, sai wancan addu'a, wa khlifni khairan minha, Allah ka canza man alherin da ya fi shi. Cewa hiya allati rawat hadha alhadith, to ita ce ta hadisi kama akhrajahu Muslim fi sahihi. Kudu ga abin take cewa falamma mata Abu Salama, yayin da Abu Salama ya rasu, qultu, sai na ce, ayyul muslimina khairun min Abi Salama? Yanzu duk musulmin da ake da su a duniya, akwai musulmin da ya kai Abu Salama alkhairi ne? Awwal baitin hajara ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, gidan farko da ya hijira ya tarar da Annabi. Jama'a, kun ga abin da su suke gina daraja da shi kenan. Ba a ce kaman ka, to kaman ka, who are you? Mun gano wannan da kyau ko? Ni na mamaki wani ce kaman waye kai? Daga sanda kake jin kaman ni, kaman ni, daga lokacin ka bata. Ku gano wannan da kyau ko? Su suna ƙidi daraja ne da aiki. Yace gidan farko wanda ya fara hijira. Summa inni qultuha, sannan na faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bayan rasuwan shi. Fa akhlafa Allahu li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai Allah ya man canji da manzon Allah. Tana ganin to ita ina za ta samu wani musulmi, ita tunaninta ko sauran mumine take kallo. Kuna gano wannan da kyau ko? Ashe akwai musulmin da ya fi Abu Salama, shine manzon Allah. Kawai sai Allah ya tumɓuko dukan gayyan ma kawai sai ya bata. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Yanzu akwai wacce manzon Allah zai ce yana so ta ce ba ta so? Akwai wallahi, Ibnatul Jawni ta ce ba ta so. Kun gano wannan da kyau ko? Wallahi an ɗaura masa aure da manzon Allah tsaf, ya shigo ɗaki. Manzon Allah da kanshi. Shi sa kawai tarihi ne ke maimaita kanshi. Allah ya kyauta. To shine sai take cewa fa khatabaha sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya nemi aurenta ba'din qida'i iddatiha, bayan ƙarewan iddanta. Wa tazawwajaha fi min al-hijra, sai Annabi ya aure ta a shekara na 4 bayan hijira. Rawat, baiwar Allah nan ta ruwaici hadisai 378. Akhadha anha Ibn Abbas. Ibn Abbas ya koyi karatun hadisi a wajenta, wa Aisha wa Zainab ibnatuha, da Zainab ƴarta, wa Umar ibnuha, da kuma Umar ɗanta, wa Nafi wa Ibn al-Musayyib wa khalqun siwahum min as-sahabati wat tabi'in, da wasu jama'a da yawa cikin ai tuwafiyar fil Madina, ta rasu garin Madina sanata 62, shekara na 62. Wa umruha, shekarun Ummu Salama 84 sana, da shekara 84. Qala az-Zahabi al-imam, wa hiya akhir zawjatin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mautan, ita ce matan Annabi ta ƙarshe da ta rasu. Wa salla alaiha Abu Huraira, sayyidina Abu Huraira ne mata sallan gawa. Wa qila Sa'id ibn Zaid, wasu ga ce a Sa'id dan Zaid ne daga cikin mutum 10 yan aljanna. Wa dufinat bil Baqi, dinne ta a makabartan Baqi al-Gharqad, radiyallahu anhunna jami'an. Allah madaukin sarki ya yarda da matan manzon Allah baki ɗayan su. Jama'a, mun gano wannan? Wannan shi ɗan takaitaccen tarihin Ummu Salama, Allah ya ƙara mu yarda. Fiqhul hadis. Hala ya ce fiqhu ne za mu cire cikin wannan hadisi don mu ɗan tsinci abin amfani ko? Ya zo a cikin Takmilatul Fatawal Mawqi', fatawa ne Lajnatul Da'ima lil Ifta suke yin kamar misali an gama sai kuma ɗan yi mai zail haka. To shine ma sai ce wasu ila ulama al-lajnatud da'ima lil ifta, tambaye kwamitin nan, standard committee da aka ware domin yin fatawa, Ma hukumu bai'u sa'at, shin sai da agoguna, wan nazarat, da gilasai wanda nake sa idanka. Mun gano wannan ke ko? Arrijaliya, wanda ake ke ɗaurawa, idza kanat mutalliya bizahabil haqiqi, in ya zama afliya an mai ado da zinare na hakika. Wa kaza awani almanzaliya, haka kuma kwanukan amfanin yau da kullun na gida, sai ga kwano ne amma an ɗan mai hannu ko an mai wata sarƙa ko an mai wani shafe da zinare na hakika. Wa adwati sihhiyya, ko kuma a ce akwai aikin likita wanda ake likitanci da su a asibiti, mutsalliya bizahabi, wanda su ma an masu irin kwalliya da ado da zinare, lirrijali aw nisa, wanda za ga ana amfani da su a ba namiji amfani da su ko a ba mace ke amfani da su. Mun gano wannan da kyau ko? Za a zo a ce za a yi ma aiki ne, amma aikin da za a yi maka amfani da ne da zinare ne wajen toshe haƙorinka da ya ɓalle, ko haji tana son za ta sa haƙorin zinare ko abin da ya kama da haka, ko Alhaji ko hancinka ya gutsire yi da zinare. To me hukuncin wannan? Ku gano wannan da kyau ko? Shin sai an tattauna wannan? Duk musulmi suna da wannan ilimin tare da su, ba musulmi ko ƙwaya ɗaya da wani abin da ya saba ma wannan, babu shi. Allah shiryar da mu. Fa ajabu, sai suka ba da ansa cewa idza kana al'amru kama zakarta, in al'amarin ya da kai mai tambaya ka ambata. Malamai suna maganganun da mutane suke zuwa masu da shi, domin malami ko in bai taka tsantsan ba yana mutuwa zai shiga wuta, saboda yana magana ne a madadin Allah. Shi yasa sai ka karanta Ilam Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, sannan za ka yi hankali. Don kujeran malanta ba an baka ba ne kawai kai yanda ka ga dama da ita da kai malami. Kujeran haɗari ce mai girman gaske. Shi sa ce in abin da ka faɗi haka yake, fala yajuzu bai'ul awani wal adawati sihhiyya kanan mutalliya bi zahabi aw al fidda. Yace waɗannan kayan aiki wanda ake cewa amfani da su a fannin lafiya, an masu wannan kyale-kyale da zinare ko na azurfa, bai halatta sai da su da amfani da su ba, alar rijali wan nisa, namiji da mace duk bai halatta ba. Li qawli nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda maganar annabi da ya ce la tashrabu fi aniyati zahabi wal fidda, kakku sha abin sha a kwanan zinare ko na azurfa, wala ta'kulu fihima, kar ku ci ku sha a farante na zinare ko na azurfa, fa innaha lahum fid dunya, domin nasu ne a kun fil akhirah, ko kuma mumine naku na lahira. Muttafaqun ala sihhatihi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har ila yau annabi ya ce alladhi ya'kulu fi fidda, kaga wanda yake ci a kwano ko kofi na azurfa, inna ma yajurjiru fi batnihi nar jahannama, wannan yana kwankwada mace kanshi ne naru jahannama. Muttafaq ala sihhatihi wal lafz li muslimin. Hala ya ce wa baqiyatu istimalat, sauran amfani kuwa mulhaqatun bil akl wa shurb. Malaman suka ce za a sadar da shi da shi da sha ɗin nan ne, li umumil illa, saboda sun hada illa ɗaya, wal ma'ana wa saddal lizzari'a, da kuma ƙoƙarin toshe kafan. Kuna fahimtar wannan? Domin in aka ce ai a buɗe ƙofa kaza, kana nan wannan ƙofan da ka buɗe ko sai wata ɓanna ta zo maka wanda ake a kanta, wanda daga baya sai ka ce to me amfani buɗe wannan ƙofan, wannan kuma kai ka sani. Jama'a mun gano wannan da kyau. Allah ya tsare mana imaninmu. Ya zo cikin sharhin Bulugul Maram na Ashe Atiya Muhammad Salim, ya ce hukumu isti'mal zahabi fil halat ad-darura, shine maganganun da na faɗa. Zai hukuncin ai amfani da zinari ko azurfa a halin da ya tsinci kanshi a yanayi na lalura. Kun gano wannan da kyau? Lalura ne mai tsanani ta taso, An rasa yanda za a yi, sai an yi amfani da zinare ko azurfa. Da shin ya halatta a yi? Mala ce ya juzu isti'mal zahabi fi halati darura, ya halatta amfani da zinare a halin lalura allati la yujzu fiha, wanda ba a da yanda za a yi maganin wannan al'amari da ya taso sai ta hanyar amfani da wannan zinaran. Wa qad al-fuqaha annahu rakhasa lirrijal wal mar'ati min. Malamai sun ambata cewa an yi rangwame a irin wannan lalura, namiji ko mace a yi masa amfani da zinare, ma la yumkin an yasta'iza anhu bi ghairihi, laluran da ba yanda zai yiwu a yi amfani da ƙarfe ko tasa ko wani shafa ko roba ko wani katako ko wani abin da za a amfani da shi ya wakilci zinare ko wani azurfa. To wannan in aka rasa yanda za a yi duk, wani ya ce babu laifi sai amfani da shi. Wa zakaru zalika fi sinni, sai suke bayani suka ce kamar a ce za a yi mutum haƙori ko za a yi mai toshiyan haƙori, sabatil am, ko kuma karan hanci, hancinka ne ya kare, aka nemo wani ƙashi a juna maka bai junu ba, aka nemo tasa a haɗa maka bata haɗu ba. Kun gano wannan da kyau ko? Ashe ma ya nemi ya riɓe, sai likitoci suka ce ba abin da zai tsaye da wannan ya zauna bai haifar da matsala ba sai zinari, azurfa. Babu laifi sai a je a gutsuro a zo a jona maka. Wa fil almula, ko kuma a ce ƙashi ya tsanka, wannan shine almula, sai samu matsala, sai aka ce za a iya tsaye da shi amma ƙarfe ko wani abu ba zai yi ba. Su bincike ƙwararru suka faɗa haka, muna fa ƙaddar a ce haka zai yi wuni, sai aka ce ba abin da zai sai zinare ko azurfa. Da shi kenan sai a ji a ɓalgato shi kawai, sai a zo sai a maka amfani da shi. To shine sai mala yake cewa fa hazil umuri thalatha, waɗannan abubuwa guda uku, ya ta'allaqo aljami, ya shafi namiji ya shafi mace, ala jawazi isti'mal al-badili min az-zahabi, cewa ya halatta amfani da zinare idan lam yumkin ghayruhu, in ba iya amfani da wani shi ba. Li'anna listimal sin, saboda amfani wajen gyaran haƙori nuhas, a ce za a amfani da dalma, aw min ko ya amfani da ƙarfe, aw gairihi, la yanfa'u, bai amfanarwa, kama yanfa'u zahab, kamar yadda zinare yake yi. Inna zahab min tabi'atihi annahu la yas, ya ce shi fa zinare a ɗabi'an shi bai rusa ne fa, in ka sa shi ko ka tauna ba zai wani abu ba, amma sai maka ciko da ƙarfe, in kana tauna ka bige shi zai iya karya haƙorin da ke ƙasa ko ya karya na sama, haka ne. Amma zinare baya haka. Ka tambayi waɗanda suke sa haƙorin zinare, yana wani abu ne? Ba komi. A nan ka ƙarfe a sa ma ka gani, kana nan sai ya ci fatan ko ya ci dasashin, amma in share ne baya yi. Kun gano wannan da kyau ko? La yasda, ba waɗannan ababen gaba ɗaya. Wali ha saba ma yakunu fi famil insan sunna zahab. Malam sai ce to kaga ba abin da ya kamata ya dace in ma ai wani dashe ne dangane da haƙorin ɗan adam, to sai dai zinari. Wa kazalika arnabatul anfi, haka abin da ya shafi karan hanci, idza judi'at, in aka gutse ko aka karya shi, to ana son ya zauna tsab ba tare da matsala ba, malai ce sai a je a samo zinari a amfani da shi. Kada ja fil athar anna rajulan juddi'at an, ya zo cikin asar ne, anna rajulan, wani mutum ne, juddi'at anfahu, wanda aka gutsire mai hanci, wattakhadha mahalluha fidda, sai aka je aka yi mai amma da azurfa, fa antanat, sai hancin ya fara ɗoyi zai riɓe. Farukhisa lahu rasul sallallahu alaihi wa alihi sallama fi zahab, sai annabi ya ce a gwada zinari a gani. Wa kazalika anmulatul asabi, haka abin da ya shafi a kan al'amulatul asba, abin nan kan yatsa, almula na kan yatsa, li annahu kalamin zinatul insan, saboda hanci da haƙori kan yatsu Cikan ado ne na ɗan adam, aw min kalami lintifa'i biha, ko kuma yana taimaka ma bawa ya amfana da wannan amfani na haƙiƙa. Rukhisa lil insan, sai aka yi rangwame ga ɗan adam fi halati darura, a halin da ya tsinci kanshi na lalura. Mun gano wannan ko? Ya amfani da asinnu wal arnabatil anfi wal almula, ya amfani da waɗannan abubuwa ba ko ba sai dan ya magance, ya hana ma kanshi riɗewa ko kuma kau da wani amfani da zai taimaka mai, a yi amfani da zinara. Yarkabaha min zahabi, muddin buƙata ta kai sai an yi amfani da zinare ko azurfa wajen gyaran waɗannan abubuwa, to ya halatta a gyara da shi. Wa min kama man yaqulu fil fidda, daga cikin malamai akwai wanda ya faɗi dangane da azurfa, innahu yajuzu shay'ul yasir, dan ai amfani da ɗan al'amari ɗan kaɗan, kal azhar fi thawbi, a ce za a maka wani ɗan geza ko wani aiki a cikin tufafi wani hawihi, suka ce babu laifi. Malam sai yake cewa ya rauna fi zalika asaran, har ma suna ruwaito, wa yarwuna, suna ruwaito hadisi akan haka, wa huwa walakin al-fidda fal abu biha la'a, hadisin kenan, walakin hadha atharun la yasih. Qala ya ce wannan bai inganta ba inda ulama al hadith, a wajen hadisi. Wa yu'ariduhu hadha an-nahy sahih, in ka kalli wancan hani kai tsaye da manzon Allah yayi, to wannan na karo da shi al-muttafaq alaihi, wanda Bukhari da Muslim suka ruwaito. Annahu naha sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, cewa annabi yayi hani an aniyati zahabi wal fidda, ayi amfani da ko kore farante ko tasussuka, butoci da kansu na zinare ko na azurfa. Mala ya ce wa kama qala ibn al-Eid, kamar yadda aka samu Ibn Daqiq al-Eid ne ya ce alhaqu bil akal wa shir baqiyat al-istimalat, ku shigar da zinare da azurfa na dukkanin sauran ikan da aka hana ci ko sha su ɗauki hukunci iri ɗaya. Kyau ku kar a ware a ce ban da wancan, shi ma a gwama shi. Amma ma ya ta'allaku bil awani, ma ce amma abin da yake da alaƙa da kwanuka wa tadbibiha, ko a ce za a yi mashi wani ɗan kwalli wani abu, fa innahu la yujad al'ana ahadun yarqa'u al-awani, ya ce domin har yau ba mu samu wanda yake toshe wasu irin kwanuka irin wannan, wala ahadan yadbuha, kuma babu wani misali. Malam ya ɗauko maka maganar tufafi ne a baya can ko, ya ce kada a yi amfani da waɗannan abubuwan. Mun gano wannan da kyau ko? Saboda ga illa ga ababen da suke ɗamfara da su. To shin kwanuka da bokitai da sauransu su ma za a yi masu za a yi ba? To wannan tattauna magana akai sai Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu karanta wannan mu ji ɗan sauran bayanan da ya rage. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.